Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu gashi na kuma sake dawowa da wannan babban mashahurin gagarumin sirri na tasrifil jaibi. Wato in an ce tasrifil jaibi, ana nufin sirri wadda za ka dinga cirar ɗan abin da za ka kashe da ɗan abin da za ka yi hidima cikin aljihunka. Sabida hali na tafiya ko hali na uzure-uzure na rayuwa ko kuma dai yau da kullum na gida wadda za a ce a sai magi ko a sai gishiri ko a sai omo ko a sai wani abu. To, ko kuma harka ta gini ta kama mutum ko kuma harka na aure, domin waɗannan hanyoyi abubuwa duk suna da bani bani bani. To insha Allahu saboda haka ne muka zo muku da shi wannan mashahurin sirri na tasrifil jaibi. Wato idan an ce mata tasrifil jaibi shine ka karanta wani abu ka sa hannunka ka ciro kuɗi, ko ya zama baka karanta wani abu ba ma dai ya zama na ka sa hannunka ka ciro kuɗi, ko ya zama kana ɗaga darduma ko wani abu da ya shafi ko kafet ko buzu, ya zama kana ɗaukar kuɗin da za a iya yin cefane a gida. To insha Allah wannan hanya shahararriya ce wadda duk mun santa, iyayenmu da kakanninmu sun yi amfani da ita. To shi yasa insha Allah mu kuma muka zo muku da ita a yadda take, kuma insha Allah za a ji zaman labarinta. To ita wannan hanya ana iya cire kuɗi ko naira dubu nawa ne, ko dubu nawa ne insha Allah in za ka cira sau miliyan aljihunka kuɗi ba zai ƙare ba. Amma abin da ba a so shine mutum ya sa hannu a aljihun ko ya dafa aljihun ya ji ko da akwai ko babu. Gaskiya irin wannan sau da dama yana karya abin da ya shafi tasrifil jebi. Sannan wanda zai yi aikin tasrifil jebi ya tabbatar da cewar zai halartar ya kuma tsaida zuciyarsa akan lallai Allah zai mishi wannan abun kuma zai bashi. Sau da dama kokwanto da sauran abubuwa yana ɓaɓɓata sirrika. Daga sirrin da ka sani mujarrabi ne ka gwada shi bai yi ba, wasu lokuta ko kwanta abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba shi ke baka wannan damuwar. Da alhamdulillahi duk jama'a an riga an san mu sirrin da duk muka sa insha Allahu ya rage naka, ko kai da zuciya ɗaya ko kai da zuciya biyu ko kai da zuciya 10, to insha Allahu sirrin zai yi maka. To insha Allah shi wannan sirri ba tare da dogon labari ba, wasu abubuwa da dama sai dai a faɗi wasu, amma wasu ba za su faɗi ba akan wannan sirri. Sirri ne mai matuƙar amfanin da ya fi aikin kauci, ya fi aikin zulman, ya fi aikin zaiba, ya fi aikin wasu itatuwa ko wasu turaruka ruɓaɓɓu da ake sayarwa yanzu irin su a ce shambutu, wazanun, kiko, wane ne da sauransu dai. Duk mafi yawanci ba su da wani fa'ida, ba su da amfani. Idan za ka samu wani abu ka samu daga taskar Allah. Da haka insha Allah shi wannan hatimi ana samun kuɗi ko naira ko euro ko dola ko pounds ko cedis ko rupee ko ma dai wani irin nau'i na kuɗi ne. To insha Allah idan mutum ya same shi zai zo ya buga wannan hatimin bayan ya shafa turare na neem a jikinsa. To sai ya buga wannan hatimi. Idan ya buga wannan hatimin, zai aje hatimin a ƙasa. Zai buga hatimin, zai aje wannan kuɗin a ƙasa, zai ɗora shi a kan gurasa ko a kan ish ko a kan dai duk wani abu da ya shafi dai fulawa. Amma gaskiya mun gwada a kan cincin ko donut bai yi ba. Dan da in kuma ba haka ba mutum yana iya siyan fulawa ko ya daka alkama ya kwaɓa sai ya ɗora kuɗin akan ta ya bushe. To insha Allah bayan wannan rubutun ya bushe mutum zai naɗa laya. Idan ya naɗa laya zai zo ya ɗaura layar nan akan tasbaha. Idan ya ɗaura layar akan tasbaha to kullum zai shafa turare. In ya shafa zai yi lazumin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wa lamru yawma idhil lillah. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wa lamru yawma idhil lillah. Ana yin sa 80,000. 80,000 ake yin shi. To insha Allah bayan mutum ya yi ya gama wannan 80,000 ɗin, to daga nan insha Allah zai sa wannan kuɗin a cikin ruwa ya wanke rubutun hatimin. Idan ya wanke rubutun hatimin shikenan, ya gama aikin sai ya shanye kuɗin. Idan ya shanye kuɗin zai tafi ya je ya, in ya shanye wannan kuɗin zai tafi ya je ya samu wannan shi hatimi, zai tafi ya je ya samu wani abu wanda zai iya cinyewa na wannan kuɗin sai ya saya ya cinye. Idan ya saya ya cinye, To shikenan, daga nan wannan ruwan bayan ya sa turaren shi ma zai dawo ya wanke hannu da shi, ya kuma yi wanka da shi. Wajen wanke hannu ya wanke hannunsa sosai a cikin ruwan, sai ya zo ya wanke hannu, sai ya wanka da wannan ruwan hatimin ko ina na jikin shi ya zama ya samu. To bayan ya samu insha Allahu zai zo zai yi istighfari 10,000, hailala 10,000, la ilaha illallah 10,000, amma a kwana 3 ake yin shi. To in Allah da tun kafin ka gama wannan istighfarin da hailala da la ilaha illallah, kullun ka zauna lazumin Allah da sai ka ga bayan kayi ka gama sai ka bar carbinka a kai. To in Allah da kullun ka zo insha Allahu dan 500,000 ko dubu ɗaya ko naira 5 ko 500, insha Allahu duk ranar da kai wannan istighfari hailala la ilaha illallah tsawon kwana 3 sai ka kai. Dai ba za ka gama ban Allah da sai ka samu 500,000 ko 300,000 ko miliyan 5 ko abin da Allah ya hore. To daga nan insha kullum a gurin da kai wannan lazumin. To daga nan insha Allah aikin yana nuna wannan aikin yayi. Duk lokacin da kace Bismillahir rahmanir rahim yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wa lamru yawma idzil lillah, in ka tashi bacci zaka tofa haka a hannunka sai ka shafa a gefen aljifanka na rigar da kasa. To in Allah da koda irin wannan halin zai kama ka, da kayi bismillah an ka sa hannunka insha Allah ko nawa kake so ka ciro zaka ciro. Wannan shine sirri na tasrifil jebi. Amma a tsakiyar nan kaga mu abin da muka sa Allahumma inni as'aluka al-mal fi jebi kulli yawmin. To kana iya sa haka, kana iya sa wani abu, amma dai wannan aka gwada kuma alhamdulillah aikin yayi. Amma dai mu kula da sarful ammar, mu kula da saiful ammar da mafitahul amal lokacin aiki, kuma ai aikin da nutsuwa ba hayaniya ba garaje insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria mai dubin asararu. Ko a tura mana saƙo ko a kira a 080 34 31 21 38. Waɗanda suka ji mu a ɗayan layin shiru to a yi haƙuri in Allah da hali ne na tafiya kuma aka bar wayar a wani guri. To amma dai insha Allah za mu dawo amfani da ita wancan layin ɗin, kuma alhamdulillah mun dawo cikin ƙoshin lafiya. Muna kuma yi godiya ga waɗanda ba su ji mu ba suke neman mu su ji ko lafiya. Alhamdulillah yanayi ne na tafiya. To alhamdulillah an dawo lafiya. Wannan sirri na da matuƙar amfani, mun sa shi saboda 'yan kasuwa da jari ya karye ko malamai da kullum ana karantarwa na cefane na wahala, ko kuma ma'abota tafiye-tafiye wannan gari ko wannan ƙasa da sauransu insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma mun ba da wannan sirri hadiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ba da izinin shiga dukkanin wasu 'yan uwa da masu buƙata. Kai ma kuma ya kamata ka tura ma 'yan uwanka da masoyanka. Allah ya tara mu cikin ladan.